Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Filin Sha'irai wanda ke zuwa muku daga nan Dala 360. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, zan kasance da ku a cikin shirin kai tsaye, inda yau muke tare da wani babban sha'iri wanda aka fi sani da Malam Ibrahim Mai Urwatu. Malam Ibrahim, barka da zuwa Dala 360.
Barkamu da wannan lokaci, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To Malam Ibrahim, a cikin waƙoƙinka ka yi waƙoƙi da dama, na gansu na ji su, kuma waƙoƙi na yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da farko dai, kafin mu je ga waƙoƙin, kaɗan daga cikin tarihinka muke so mu ɗan ji.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabina maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala badri tamam. Allahumma salli ala nuri zalam. Allahumma salli ala miftahi daris salam. Allahumma salli ala shafi'i fi jami'il anam sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda suna ya gabata, sunana Ibrahim Ishaq Sharaɗa, wanda amma ni an haife ni a garin Makka, amma mun zo wannan garin na zauna, kuma alhamdulillah na yi firamare, na yi secondary, na yi NCE ɗina, kuma alhamdulillah a yanzu insha Allah ina zaune a unguwar Sharaɗa, kuma har ma na yi aure insha Allah. Wannan shine takaitaccen abin da za ku ji nan.
To Malam Ibrahim, a cikin ƙasidunka na ji ka yi ƙasidu wasu da dama, kamar wasu da su Badari Tamami da Ranar Baiti Ce. To Malam Ibrahim, a cikin waƙarka ta Ranar Baiti na ji ka faɗi wasu maganganu waɗanda sun sha kaina, na ji ka yabi manzon Allah sosai a cikinsu. Ta yaya aka yi wannan ƙasida ta fito, ko kuma in ce wane gwagwarmaya aka yi aka haɗa wannan ƙasida?
To kamar yadda ake cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Shi masoyi har kullum har ko da yaushe abin da yake cikin zuciyarsa shi ke ambaliya ya fito. Idan kai duba zuwa amshin baitin, ina cewa yau ranar baiti ce kuma ranar farin ciki ce. Nural anwari, kanzal asrari, sayyidul abrari, sayyidi Rasulullah. Ma'ana ina nufin kowane minti, kowane sakan, kowane ƙiftawa zuciya ɗamfara take da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine nake a cikin baitukan can baitin nake cewa yau ranar baiti ce kuma ranar farin ciki ce ga shugaba tsaftatacce wanda muke zance. Ina masoyan masoyi, kar ku yo sanyi cikin lamarin nabi habibi habibullah.
To masha Allah Malam Ibrahim, bari mu ji wannan ƙasidar dai kai tsaye domin masu kallon mu da sauraron mu su ji wannan ƙasidar, su ji baiti kai tsaye yadda take fita da waƙa da kiɗa, domin mu ji irin yabon da ake wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Yau ranar baiti ce, ranar farin ciki ce, Nurul anwari, kanzul asrari, sayyidul abrari, sayyidi Rasulullah. Allahu ya karimu, Alhayyu ya azimu, ga garbi bai kanimu, ga sayyidi shugabanninmu, mafarin farawa, da ƙarshen kullewa, shugabanni kowa, sayyidi Rasulullah.
To masha Allahu, masu kallon mu da sauraron mu, kun ji waƙar Malam Ibrahim kenan a cikin waƙarsa mai suna Ranar Baiti Ce. To Malam Ibrahim, na ji a cikin ƙasidar ka ka faɗo wasu abubuwa wanda na ji daɗinsu sosai da sosai. Ta yaya aka yi wannan abun ka fitar da su, kuma wannan abun masu sauraro za su ji dai daga bakinka, yaya aka kai gwagwarmaya wajen haɗa su?
To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, mataki na farko idan za ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mataki na farko shine ɗan fara soyayya a gare shi. Ba abin da zai ɗora ka kuma akan wannan hanyar da seta ka shine ilimi.
Ya zamana cewa ka bibiyi littattafan magabata, musamman littafin sira, ka bi tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan zai dinga haska maka wajen fahimta da kuma samun ƙarfin gwiwa da zuwan baituka yayin da zaka dinga faɗar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan baka da ilimin abun, to lallai lallai za ka ga abun ba za ka ji nishaɗin faɗarsa ba, kuma kai kanka zai baka wahala. Amma matuƙar za ka dinga bibiyar tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za ka ji baitukan kamar zubo masu ake, sai dai kawai ka dinga jera kafiya wajen yaban Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wasallama. To Malam Ibrahim, muna godiya. To Malam Ibrahim, na ji a waƙarka ta biyu wata waƙa wadda kake cewa Masoya Annabi Shugaba. Ita wannan waƙa, Malam Ibrahim, yaya baitinta yake, ko kuma in ce yaya aka yi gwagwarmaya ta haɗa wannan waƙa ta Masoya Annabi Shugaba? Don gaskiya ni kaina idan ina jin wannan waƙa tsikar jikina tashi take, ina yin farin ciki ƙwarai da gaske. To Malam Ibrahim, ta yaya aka yi ka haɗa wannan waƙa ta Masoya Annabi Shugaba? Kuma bayan haka za mu ji kaɗan daga cikin wannan waƙa ta Masoya Annabi Shugaba. Amma kafin mu ji waƙar, Malam Ibrahim, ɗan yi mana baiti ko guda biyu ne daga cikin waƙar, kuma kaɗan yi mana takaitaccen tarihi na waƙar, yadda kai gwagwarmayar haɗa ta.
Alhamdulillah, yadda take: yau ranan nan ta mace masoya Annabi shugaba, ya malicin na al'umma, masoya Annabi shugaba. Ma'ana ita ce wacce na yi ta a ranar ana gobe takutaha. Cikin watan da aka haifi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zuciya ta ɗamfara ta cika da ƙaunar Annabi. Ina ta hakaito yanda masoya suke ta bulbulowa akan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan amshin ya faɗo min: yau ranan nan ta mace masoya Annabi shugaba, rabinin ko salatan da la'ilu, masoya Annabi shugaba, gurin mai gidan Bilalu, masoya Annabi shugaba, Habibullah Khalilu, masoya Annabi shugaba, ya ikhwan sallu sallu, masoya Annabi shugaba, sallu ala nabiyuna Sayyidi Muhammad ake zance.
Masha Allahu, to bara mu ji wannan kasida ta Malam Ibrahim mai suna Masoya Annabi Shugaba. Bari mu ji wannan kasida.
Yau ranan nan ta mice masoya Annabi shugaba. Yau ranan nan ta mice masoya Annabi shugaba. Masoya Annabi shugaba. Masoya Annabi shugaba. Masoya Annabi shugaba. Ya malicin al'umma. Masoya Annabi shugaba. Komai da kai zan soma. Masoya Annabi shugaba. Cikin lamarin mai girma. Masoya Annabi shugaba. Daɗi gare shi wane zuma. Masoya Annabi shugaba. Tare da masoya shugaba yau ranan nan ta wuce. Yau ranan nan ta wuce masoya Annabi shugaba. Dunko salatan da la'ilu. Gurin mai gidan Bilalu. Habibullah Khalilu. Ya ikhwa sallu sallu. Sallu ala nabiyuna Sayyidi Muhammad nake zance. Mai fannin Annabi daban kuke. Masoya Annabi shugaba. Arzikin ku ake ji nan take. Masoya Annabi shugaba. Wanda ya samu ya watsake. Masoya Annabi shugaba. Fadar ku an zo an fake. Masoya Annabi shugaba. Sayyidi Abdullahi da Nana Amina ake zance. Yau ranan nan ta mace masoya Annabi shugaba. Na ladabi gare ki sarauniya. Baiti ki ne gimbiya. Yar shugaba radiya. Labbaiki labbaiki mardiya. Da Sayyada Fatima tutar ku ta yo fice.
To masu kallonmu da sauraronmu, kuna sauraron Dala 360 ne. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na sada zumunta na Facebook da a jaridar Dala, ko kuma TikTok a Dala 360, ko kuma Instagram a Dala 360, ko kuma YouTube a Dala 360. To Malam Ibrahim, a ƙarshe idan masu kallonmu da sauraronmu suna so su neme ka ko kuma su same ka kai tsaye, ina za su zo su same ka?
To alhamdulillah, akwai gurare da dama da za ka iya samu na. Na farko dai shine nan unguwar Sharaɗa, kamar yadda na faɗa, wajen 'yar kuka, Shine Madrasatul Urwatul Wusqa, ko ka zo Zaid bin Sabit kusa da asibitin Hamisu Al-Ihsan kenan, ko ka je Madrasatul Mukarrama. A waɗannan gurare ukun insha Allahu za ka riske ni insha Allahu a cikin lamarin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To Malam Ibrahim, a ƙarshe wani fatan alkhairi za ka yi wa masu kallonmu da sauraronmu?
Kamar yadda na faɗa a cikin waɗancan baitukan, yau ranar baiti ce da kuma yau ranar nan ta mace masoya annabi shugaba, da kai da ke da ke da ku da ku da kowa, in dai kai masoyin annabi ne, fatan da nake mana Ubangiji Allah ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sada mu da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To masha Allahu, a madadin ɗaukacin sashen addinin Musulunci na Dala 360 kuka kasance da mu a daidai wannan lokaci, insha Allahu za ku dinga jin mu da sha'irai daban-daban. A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gida, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yau ranar baiti ce, ranar farin ciki ce, Nur al-anwari, kanz al-asrari, sayyid al-abrari.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.